Fa sun rantse sai sun karyata guru da laya kan Hafi, kuma ya tabbatar musu da cewa in dai yana guri ba za su iya kashe Ibrahim Traore ba. A cikin satin da ya wuce an kai wa Ibrahim Traore wani mummunan hari, amma ba su yi nasara ba. Hari na biyu kenan a cikin wata ɗaya. Wai me yasa suke son kashe Ibrahim Traore? Yana ɗaya daga cikin shugabannin ƙasa mafi taurin kai a duniya, bai yarda da zalunci ba, kuma ya kafa wata ƙungiya mai suna Alliance of Sahel State duk dan a yi wa Faransa tawaye tsakanin Nijar da Mali da Burkina Faso, ƙasashen da suka fice daga cikin ECOWAS. A wani ɓangaren ana ganin ƙasashen sun kafa wannan ƙungiyar ne domin kaucewa daga matsin lamba daga ƙungiyar ECOWAS. Duk da cewa ƙasar Gini ba ta cikin ƙungiyar da Ibrahim Traore ya kafa, amma suna tafiya cikin aƙida ɗaya. Saboda haka ne shugaban ƙasar Gini ya kori Turawa masu haƙar ma'adanai a cikin ƙasar tasa. Turawan Faransa suna ganin shugabannin ƙasashen sun samu ƙwarin gwiwa ne duk dan saboda Ibrahim Traore. Idan ba ku manta ba, Afirka ta yi shugabanni masu mugun taurin kai wanda suka wahalar da Turawa kafin su kashe su. Idi Amin ya wahalar da Turawa, sun rasa yadda za su yi da shi, daga ƙarshe suka yi nasarar kashe shi. Haka Gaddafi, ƙasar Libya, ya ba Turawa mamaki a shekarar 2009 ya je wani babban taro a Majalisar Ɗinkin Duniya, an kafa masa wani sharaɗi inda ya ji abin ya masa zafi, ya fusgi tutar Ɗinkin Duniya ya taka ya wuce. Shine shugaba mafi taurin kai a Afirka. Mu ma a Najeriya muna da irinsa mafi zafi da tafiyar da mulki cikin iko da izza. Sani Abacha, Turawa sun ce ba mutum ba ne saboda baya tsoron kowa, ba a saka shi, ba a hana shi. Abin da ya ga dama yake yi. Shine ya kafa ƙungiyar Petroleum Trust Fund, PTF. Lokacinsa an samu cikakken tsaro a Najeriya. Ya ki mika mulki ga farar hula duk da cewa an yi zaɓe a shekarar 1993 inda Miko Abiola ya nasarar lashe zaɓen. Kuna ganin Najeriya za ta ƙara samun irin wannan shugaban? Mu haɗa a comment section.
To fa, rikici da rudewa sun sanya Emmanuel Macron ya yi maganar da na san nan gaba zai yi da na saninta. Shine furicin da ya yi cewar Afirka ƙasashensa ne kuma mallakarsa ne. Ma'ana duka ƙasashen Afirkan da yake mulka ƙasashensa ne ko mallakinsa ne, waɗannan mutanen suna zama ne a ƙasarsa. Kaga kenan idan mutum yana zama a gidanka, tamkar bawa yake a gurin. Ya yi magana cewar 'yan Afirka waɗanda suke shugabantar Afirka ba su iya cewa sun gode ba, biyo bayan yadda suka taimake su, suka kare musu mutuncin tsaron ƙasashensu, suka zo suka jiba sojojinsu a ƙasashensu, amma yanzu kawai sai dai su kore su. Wannan furici ne da yake yin sa a yayin da shi Ibrahim Traore ya tabbatar da korarsu daga ƙasarsa, kuma Emmanuel Macron ya fuskanci ya farasa gagarumin ɓangarori a nahiyar Afirka, kuma manya-manyan 'yan majalisun ƙasar suka fara yin kira da fatan Emmanuel Macron ya sauka, ya gaza wajen riƙe ƙasashen Afirka da cutar da su ɗin da yake, ma'ana maimakon ya cutar da su ya nuna musu hanya. Mu dai ba za mu fasa yin addu'a Allah ya ƙara gwara kanku ba. Jama'a, menene ra'ayinku dangane da wannan?
Doka ya yi.
Tarar 100,000 ko zaman kaso na tsawon watanni 6 shine hukuncin da za a yi wa duk wani ɗan Najeriya da ya ƙi fita yin zaɓe.
Wannan doka mu ya mana. To amma muna so ƙarƙashin wannan doka a gaya mana menene hukuncin mutumin da aka samu dole muka fita muka zaɓe shi, idan ya ƙi mana abin da muka zaɓe shi don shi, in muka ci uwarsa babu laifi? Wannan dokar da kuka ce mun yadda, amma za a gaya mana menene hukunci akan mutumin da muka fita muka sha rana muka zaɓe shi, idan bai mana abin da muka zaɓe shi don shi ba, in muka tare shi muka ci uwarsa ko muka ƙona gidan shi babu matsala? Idan yayi sai a zantar da wannan doka mu ma mun.